Bismillahir Rahmanir Rahim. A yi dai mu gani. Babi na 32. Ina faɗin haka na ji zuciyata ta tambaye ni, to ke fa, ke taki uwar ta ji daɗin ki? Zumbur na tashi na zauna da na ga na kasa baiwa kaina amsar. Na tuna abin da ya fito da ni daga gida da saɓanin da ni da kaina na ce wa sarkin baka mun samu ni da ita. Da tambayar da ya yi min na cewar dama akwai da dutse suna karo ne. Ai ban san lokacin da na kurma ihu ba. Sa'a ta kawai mutane ba su jiyo ni ba, da sun ce mahaukata biyu ne suka haɗu. Na miƙe tsaye cikin sauri da nufin tafiya an baiwa inna haƙuri. Cikin gaggawa. Sai kuma na tuna ashe ba a garinmu nake ba. Lokacin ne na tuna tsananin nisan da ke tsakanina da ita. Sai kawai na ga tamkar ba zan sake ganin ta ba. Wani abu zai faru da ni. Wayyo ni Rahina, wayyo tawa ta same ni. Na kuma gamu da gamona. Na sake waiwayawa na kalli Lari. Ba ta da wata matsala sai rattaba bayani kawai take yi. Ko kwata ba ta yi, tamkar dai haddar kalaman nata ta yi. Har zan buɗe baki in ce mata ai komai ya same ki daidai ne Lari, dan ke da kanki ba za ki iya tunano abin da kika yi ba. Sai na sake jin ta tana jaddada ba abin da ta yin ne ya fi cutar da ita ba. A alhakin uwa ne. Da sauri na sake faɗin na shiga uku. Wayyo inna, inna ki yafe min abin da na yi miki. Ina cikin haka sai ga yaran nan da suka tafi neman rijiya suna dawowa da gudu, alamar dai sun samo rijiyar da suka je neman. Na kuma tabbatar suna isowa za su janye Lari su tafi da ita, don sun fi ƙarfi na, suna da yawa. Sarkin yawa kuma ya fi sarkin ƙarfi. Don haka na maza na miƙe da gudu na je na kama hannun Lari na ce mata zo mu gudu Lari. Kashe ki waɗancan jairan yaran za su yi. Bata yi musu ba ta biyo ni. Muna gudu yaran nan suna rufa mana baya. Da ƙyar nai sa'a mai motar taxi ya tsaya muka faɗa cikin shi. Ya waiwayo ya kalle ni. Shata ne? Na maza na ce mishi i shata ne. Ya tada mota ya hau kan hanya. Baki faɗi inda za mu ba. Na ce mishi gidan mahaukata. Ya dan waiwayo ya kalle mu kafin ya sake mai da hankalin shi kan hanya. Yana yi yana sauraron maganar Lari. Na maza na kai hannuna wai zan rufe mata baki ta yi shiru, don kar mai taksin nan ya ce zai sauke mu. Ina kai hannun nawa bakinta ta yi wuf ta kai min haƙoranta za ta cije ni. Mai taksi ya yi dariya. Da ma karya miki ɗan yatsan ta yi ba dai ke taimako ba. Wannan wa zai taimake ta wanda ke faɗin ya yi irin waɗannan abubuwa? Kin san darajar aure kuwa da alhakin wanda ya yi sanadin raba shi? Ko da yake ban san tsakaninku ba, don na ga ba kya tsoron ta balle ki ji ƙyama. Wataƙila can wurin ku ɗaya, don mu nan mahaukatanmu ba sa irin wannan sambatun. Mu nan in suna sambatu ma bai wuce kan kishiya ba, amma ba uwa mahaifiya ba. Mun isa gidan mahaukata na tasa Lari a gaba muna tafiya tana maganganunta babu fashi. Ni ma kuma ina gaya mata kin yi min sanadi iri-iri a rayuwata Lari. Na sha zuwa gidan Kabiru Modibbo don ɗaukar fansa a kanki ba na samun ki. Da lafiyar ki ƙalau na same ki to da ban san iyakar abin da zai auku ba tsakanina da ke. Amma a yau da na same ki cikin wannan hali ba zan iya barin ki cikin wannan matsananciyar wahalar ba. Gara in kawo ki nan su adana ki tunda nan dai babu mai dukan ki. Sai da na gama komai na sa hannu a duk inda ya kamata in sa sannan na miƙa musu Lari. Na fito na samu mai taksi yana tsaye bai tafi ba. Ashe wai fita kawai na yi na tafi ban biya shi kuɗin shi ba. Na ce mishi to mu je ka kai ni tasha. Muna tafiya yana min mita. Ƙuruciyarki a fuska kawai take amma zuciyarki ta tsofaffi ce. Ban kula shi ba ban kuma ƙaryata shi ba har a zuciyata. Don kuwa na san nauyin da ta ɗaukar ɗin ba ƙarami ba ne. Mun isa tasha duk wanda na tambaya motar Jos sai ya riƙe baki ya ce wai ai daga birnin Kebbi in za ki Jos ai sammako kike yi, sai dai ki koma gida gobe daga yin sallar asuba ki fito. Yana gaya min haka na ji hawaye sun soma zubowa daga idanuwana. Goben ta yi min nisa, so nake yi in sadu da inna. Ko da yake dai ga wani laifin na ƙara kan wanda da can na yi na tafi na bar gida har tsawon kwana 5 ba a san inda nake ba. Amma ina son zuwa gabanta in roƙe ta gafara. Ina nan zaune cikin tasha har wajen ƙarfe 6 na yamma. Da ƙyar aka samu mutum huɗu daga cikin bakwai na ce to mu je zan biya cikon kuɗin. Direba ya ce sai ya yi sallar magariba. Ya fito daga cikin tasha aka ce to kan mu yi sallar sai ga wani fasinjan ya zo. Muka zama biyar. Ni ma na ɗan samu sauƙin biya. Muka kamo hanya tafiyar ta yi matuƙar bani tsoro. Amma ban ko son jin ana cewa dare ya yi nisa ko za a tsaya. Inna nake son gani, so kawai nake yi in ganni a gabanta. Ko ma me za a yi min yau gaban inna kawai nake son zuwa. Ƙarfe 6 daidai na shiga gidanmu. A tasha muka yi sallar asuba. Kai tsaye ɗakin innan na shiga.
Ganin Yaya Buhari a gidan ya fahimtar da ni har yanzu jikin Inna babu daɗi. Na je na durƙusa da gwiwoyina a ƙasa ina kuka na ce mata, "Inna, ki yafe min dukkan laifukan da na yi miki, kuma abin da kike zaton ina yi ɗin ban yi ba." Yaya Buhari ya ce, "Ai ke al'amarin ki sai ke. An sallame mu mun dawo kin sake tafiya kin ɗaga mata hankali. Yanzu ina kika fito?" Kai in ce mishi komai sai Baba Rahina ta ce mishi, "Kwanan gida mana, ai kai ma ka san inda ta fito. Baka ga irin sammakon da ta yi ba?" To ta ishe shi ta je ta kan ta ƙarasa sai na katse ta na ce mata, "A'a baba, baba bar ni da irin waɗannan maganganun. Ban san daɗin da kike ji ba na saɓanin da ke tsakanina da mahaifiyata. Ban san me na yi miki ba. Ni dai na san ko ban taɓa yi miki alheri ba ni 'yar wanki ce." Baba Rahina ta kama kuka, wai na yi mata gorin abin da na yi mata, don ba ita ta haife ni ba. Yaya Buhari ya kama ba ta haƙuri yana faɗin, "Ba zagin ki tai ba baba, ba ta da lafazi ne kawai na faɗar gaskiyar magana. Amma ai gaskiyar ta faɗa Rahina ai abin a tausaya mata ne. Duk wani wanda ya shiga wani hali a wannan lokacin ai bai kai ta ba. Ɗan jaririn ta ne fa aka tafi da shi. To duk wani wanda yake son shi ko ya ji zafin tafiya da shi ai bayan ta yake. Gaskiya Inna ki yi haƙuri ki yafe mata ki bar ta ta zauna lafiya. Ai ke kika kore ta da ta tafi kuma kika shiga damuwa. Ita ma ba lafiya ce da ita ba. Dan ban taɓa ganin ta yi irin wannan ramar ba. Yau shekara guda da tafiya da yaron nan, har yanzu zancen bai ƙare ba. A ko ina kuma yake a yau in dai yana raye to ya tsallake duk wani hatsari. Duk da a yau ba ɗan jariri ba ne." Baba Rahina tana jin haka ta yi ficewarta tana kuka. Wai na mata rashin mutunci yana kare ni. Tana fita ya kalle ni ya ce min, "Ina kika je Rahina? Kar ki ga kamar na yi sassauci, na gaji ne kawai da zuga inna da ake yi a kanki. Me kike nema ki zama? Meye burin ki a rayuwa? Me kike so ki maida mu a gidan nan?" Yana jero waɗannan tambayoyin ya zabura ya miƙe yana faɗin, "Zan yi maganin ganinki, zan nuna miki ƙyale ki kawai nake yi." Wai shi nufin shi ya rufe ni da duka. Na kalle shi cikin natsuwa na ce mishi, "Dama bari na kawai ka yi. Dan na riga na ga abin da ya fi duka ko zagi amfani shine darasi." "Darasin me kika gani?" Na kwashe labari tas na gaya mishi tun daga fita na gida har zuwa dawowa na. Jikin shi ya yi matuƙar yin sanyi. Sai dai bai ji tausayin Ladi ba kamar yadda ni da Inna muka ɗan ji. Ya ce, "Ai ita duniya da kike kallon ta daga yadda kika tafiyar da ita ne ita ma take tafiyar da ke. In har kin ɗauke ta da sauƙi to za ki same ta tafi komai sauƙi. In kuwa kika ɗauke ta da zafi to tafi gaba ruwa jima." Ita ma Inna labarin Larin ya tsorata ta. Cikin sauri ta ce wa Yaya Buhari ai yaudarar ta ta rinƙa yi don ta cuce ta, amma ai halinsu ma ba ɗaya ba ne. Na maza na ce, "To Inna ki yafe min abin da na yi miki." Na ce na yafe, amma dai yaron nan da kika yi sanadin raba ni da shi ne ba zan yafe ba sai ran da na gan shi a gabana. Gabana ya sake faɗuwa na ce, "To Inna na gode da wanda kika yi min ɗin." Ana yin haka sai Yaya Buhari ya ce, "To tashi mu je mu dawo da Baba Rahina, ke kuma sai mu je can gidana mu yi wata magana." Na maza na ce mishi, "Gidan Anty Raihana dai kuma na daina shigar shi tunda ta yi yaji akan ka ce zan je in zauna da ku. Ka je ka yiwo bikonta, to na bar mata shi. Kai dai in ina son ganin ka zan je ƙofar gidan in yi sallama da kai. Ka fito tunda dai na yi sa'a ubana da zai bar duniya ya bar min ɗan ɗakin da zan zauna a ciki. Ai na gode. Baba Rahina kuwa ka je kai kaɗai ka dawo da ita. Ita ma na daina shiga gidanta tunda na je ta ce in tafi wurin uwata ban koma ba, ba kuma zan koma ba. Ya kalle ni ya ce min, "Mahaukaciya kawai, mai gaba da mutanen da bai dace ta yi ba." Na ce, "I su ai abin da ya dace suka yi min." To haka aka yi. Na ɗan samu sauƙin fushin da Inna ke yi da ni. Sai dai kuma mu'amalar ba mai daɗi ba ce. Da dai so samu ne to da Baba Rahina barin gidan nan ta yi, ta koma nata. Ina ganin kamar da mun fi saurin sasantawa mu koma mu'amalar mu ni da uwata. To babu halin in furta wannan maganar. Don haka sai na ɗauki matakin zan shiga ɗakin in gyara in yi duk wani aikace-aikacen gidan. Zan kuma shiga in gaishe ta kowane lokaci, tunda gaisuwar ce kawai mai haɗa mu. Ita kuwa Anty Raihana in ta zo gidan kallon ta bana yi balle in gaishe ta. Cikin zuciyata kuwa kullum sai na ce ni da ke ne tunda dai burin ki ki raba ni da ɗan uwana. Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Ai kuma shi kenan. Na saka ki na kulle ban kuma san ranar da zan buɗe ki ba. Ina zaune a ɗakina ni da Sirajo da ya zo gaishe ni. Hira muke yi sai ya kalle ni ya ce min, "Kai amma anty ina ganin kamar baki da lafiya, kin ga irin ramar da kika yi kuwa? Ga kuma wasu ƙurarraji da suka feso miki, sannan kina magana kina wani ɗan tari ƙuhul ƙuhul." Na kalle shi na ɗan yi murmushin ƙarfin hali na ce mishi, "In ban rame ba Sirajo me zan yi?" Na kwashe labari na da ina na gaya mishi da abin da ta faɗa na cewar wai sai ta ga yaron a gabanta za ta yafe min. Ya ce to.
Ya gyaɗa kai ya ce, "Kin kuwa san maganar uwa ba ƙaramin abu ba ne, don ko sanda nake shaye-shaye na ban yarda na samu matsala da ita ba. To ke ta faɗi haka amma shi ne kike zaune shiru." Na ce, "To yaya zan yi Sirajo? Kwana biyu in bana nan a gida a ce yawo na je, in ban da haka ai da tuni na daɗe da neman shi." Ya ce, "Haka ne. To bari mu gani kwana biyun." Bayan nan Sirajo ya dawo ya ce min ya yi tunani shi ne ya dace ya tafi neman Malam Wada, ba ni da kaina ba. Ai shi Malam Wadan ya ce mishi ya girmama ni. In kuwa yana girmama ni ai ba zan yi wannan tafiyar shi yana zaune ba. Duk ƙoƙarin da na yi na in hana Sirajo yin tafiyar bai hannu ba. Na ce mishi, "To iyayenka fa?" Ya ce, "Na roƙe su sun yarda, ban kuma gaya musu kina da hannu a tafiyar tawa ba, saboda kar wani dalili ya zo su rinƙa ganin ki da abin. Ke dai kawai ki kula min da su ki kuma riƙe min uwata amana." Na ce mishi, "To Siraju." Na kawo guzuri mai yawa na bashi. Ya yi godiya ya tashi ya tafi. Ran nan da daddare na yi mummunan mafarki a kan shi, shi da tafiyar tashi. Washegari ina idar da sallar asuba na tashi na nufi gidan nasu da niyyar in ce mishi ya bar tafiyar. Sai kawai innar shi ce ta ce min, ai tun huɗun asuba ya yi mata sallama ya tafi, wai zai yi sallar asuba a wani gari. Cikina ya ba da sautin ƙululu. Nan take na ji babu abin da nake so irin in zaga ban ɗaki. Da sauri na juya na dawo gida na zo na zauna. Ran nan dai na shiga ban ɗaki ya kai sau 10. Baba Rahina tun tana shiru don wai ta daina shiga harkata tunda ta yi magana na ba ta amsa, har ta gaji ta ce, "Wannan wace irin gudawa ce? In ce ko dai ba jangwam ɗin nan kika je kika dangwalo ba ko? Ga ƙurarraji ga tari ga rama ga baƙi ga gudawa. Ai shi kenan alamomin shi kenan da kullum ake faɗi a cikin rediyo." Da sauri Inna ta tambaye ta, "Alamomin me?" Ta ce a'a, ta ji Maude kamar ba da ita muke sauraron rediyon nan ba. Ƙanjamau mana. Sai da Inna ta tumo daga kan gado saboda tsananin razanar da ta yi. Ni ma na sake tsugewa da gudawar a dalilin tsananin firgitar da na yi, domin duk abin da ta lissafa ɗin ina yin su. Ƙurarraji dai sun feso min, don ma ba a ganin na wajen sharabtata ina rufewa. Ga tari kullum hana ni bacci yake yi, ga shi na rame na yi baƙi, ga wani abin da ba su san da shi ba. Kullum wuni nake yi cikin ciwon kai matsananci. Da yamma na lallaɓa na tafi wajen wani kemis ɗin da nake mutunci da mai shi na ce mishi gwajin jini nake so ya yi min, gwaji na HIV. Ya ce, "Yauwa, to gara dai da ke kika yi jarunta kika kawo kanki da kanki. Ai tun kwanaki na so in baki shawarar na fasa. Kin san maganar ba ƙarama ba ce, domin shi wannan ciwo ba ƙaramin ciwo ba ne, saboda karya garkuwar jiki yake yi. Da farkon bayyanar shi, kafin a samo maganin rage ƙarfin nan nashi, kin san har kirari ake yi mishi." Na yi maza na dakatar da shi na daka mishi tsawa na ce mishi, "Ba na son ji, ka je kawai ka yi min abin da na ce ka yi min." Ya ce, "To Hajiya." Na dawo gida hankalina ya ƙara tashi. Yanzu yaya zan yi in aka ce ƙanjamau ne da ni? Ga shi tun bai tabbata ba ma irin firgitar da Inna ta shiga. In ya zamo shi ne ya za ta yi kenan? Na yi maza na ce, "Kai ba shi ne da ni ba. To ina ma na je na samo shi? Tunda na rabu da Wada ban haɗu da kowa ba. Ban je allura ba, ba a yi min ƙarin jini ba. Wani bai yanke min farce ba, to a ina na samu cizon da Ladi ta yi min ya faɗo cikin zuciyata? To ai Ladi ba ƙanjamau take da shi ba, hauka ne." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.